Ƙodoji biyu gare ka, wanda kuma kowanne girman shi ya kai dunƙulen hannu. Aikinsu kuma shi ne su tace jini, su cire datti, sannan kuma su daidaita ruwa wanda shi yake zuwa ya zama fitsari. Suna daidaita sinadaran da ke jikin ɗan adam, su daidaita jini, sannan kuma su ba da sinadari mai ba da umarni. Kamuwa da ciwon ƙoda na dindindin yana nuna cewa ƙodarka ba za ta iya aiki kamar yadda take yi da ba. Kamuwa da wannan cutar yakan iya jawo komawar datti cikin jiki, kuma yakan ƙara haɗarin kamuwa da wasu cututtukan da da ba ka da su. Ciwon suga da hawan jini su suka fi jawo cutar ƙoda. Kuma wannan cutar a hankali yake cin mutum ba tare da ya sani ba. Mutane da yawa ba sa sanin suna da shi har sai ya yi ƙarfi. Gwajin fitsari da na jini ne kaɗai zai iya nuna maka kana da shi ko ba ka da shi. Shan magani kuma baya magance shi, sai dai ya rage masa ƙarfi. Wasu maganin sukan daidaita hawan jini ne ko suga ko kuma kitsen jiki. Ita kuma cutar ƙoda ta dindindin a koda yaushe ƙaruwa take yi har ma ƙodar ta zo ta daina aiki. Sai dai na'ura ne za ta rinƙa maka aikin ƙodar wanda ake cewa dialysis. Idan kana so ƙodarka ta zauna lafiya, to ka guje wa abinci mai gishiri sosai. Kuma ka tabbatar kana duba hawa da kuma saukar jininka. Idan kuma kana da ciwon suga, ka tabbata kana daidaita wannan suga naka. Sannan a rage shan giya ko a daina ta gaba ɗaya. Sannan kuma ka rinƙa cin abinci da zai ƙara maka lafiyar zuciya. Ka rage nauyi idan ka san kana da nauyi da yawa, ka rinƙa exercise, sannan kuma a daina shan taba.